Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. DPO nan ɗan asalin jihar Kano mai suna Muhammadu Sani Gyaɗi-Gyaɗi ya shaƙi iskar ‘'yanci bayan da ya kwanaki 100 cif a hannun masu garkuwa da mutane da suka sace shi akan hanyarsa daga Fambeguwa zuwa birnin Gwari a can garin Kaduna. Wannan da yana zuwa a daidai lokacin da 'yan sanda a nan Kano suka samu nasarar kama wani gudajjen bursuna da ya tsere daga kurkukun Kuje ya kuma fake a garin Rangaza da ke nan Kano. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ware duk ranar 7 ga watan Oktoba a matsayin ranar murmushi ta duniya, kamar yadda kuma masu kiwon lafiya ke shawartar mutane da su riɓanya yi wa 'yan uwansu hasafi domin sa su murmushi, wanda hakan ke ɗebe musu kewa da kuma ɗauke musu hawan jini. Muna nan ɗauke da rahoto akan hakan. Ke duniya ina za ki da mu? Wasu matasa sun bankare wani ɗan ƙanƙanin yaro tare da sibce masa maƙarfafa gaba ɗaya. Sai dai tuni jami'an 'yan sanda sun cika hannu da guda biyu waɗanda ake zargi da aikata wannan ɗanyen aiki. Za mu je da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi wa kafatanin masaya wiwi na ƙasar afuwa. Shin ko hakan yana nufin an halatta wa Amurkawa shanta? Waɗannan da ma wasu na nan tafa a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Ali Abdullah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Haka al'amarin yake. Allah cikin ikonsa ya kawo iyalan DPO nan da shi kansa DPO nan mai suna Sani Muhammad Gyaɗi-Gyaɗi sauƙi bayan da Allah maji roƙon bawa ya kawo ƙarshen zamansa a hannun masu garkuwa da mutane ya shaƙi iskar 'yanci. CSP Sani Muhammad dai wani DPO ɗan sanda ne da ke aiki a can jihar Kaduna, sannan kuma DPO ne na garin Fambeguwa bayan da sauyin aiki ya sanya aka mai da shi zuwa birnin Gwari a can garin Kaduna ne. Akan hanyarsa ne dai ta zuwa wajen sauyin aikin da aka yi masa masu garkuwa da mutane suka kama shi, inda kuma suka nemi miliyoyi a matsayin kuɗin fansa. Tun a wancan lokaci ne dai 'yan uwansa har ma da matarsa ke ta kaiwa da kawowa don ganin an samu waɗannan kuɗi domin kaiwa don isa iskar 'yanci. Amma dai Allah cikin ikonsa ba a kai ga samun waɗancan kuɗi ba. Har ma 'yan uwansa da matarsa suka roƙi hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa kan ta wa Allah da ma'aiki ta kama musu ɗauki. Yau dai kwanaki 100 kenan, sai kuma a wannan lokaci Allah Ubangiji ya sanya ya samu iskar 'yanci. Musa Muhammad Gyaɗi-Gyaɗi ɗan uwa ne shaƙiƙi da CSP Muhammad Musa ya bayyana godiyarsa ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna da ma sauran makarrabansa bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen yin amfani da dabarun aikin ɗan sanda wajen tseratar da wannan ɗan uwa nasu wanda a yanzu ya shaƙi iskar 'yanci. Ya ma yi godiya ga al'umma gaba ɗaya bisa tallafin addu'a da aka yi.
Alhamdulillahi, an sako shi kuma ba tare da mun ba da komai ba, wato 'yan sanda ne suka yi iya nasu ƙoƙarin. To ba abin da za mu ce masa sai dai mu musu godiya mu kuma musu addu'a Allah ya tsare su wannan jarabawa da Allah yi mana, Allah kar ya jarrabe su da irinta. Sannan kuma mutanen Kano muna godiya da addu'o'i da kuka taya mu da shi. Babu shakka addu'o'i sun yi tasiri akan wannan, dan da tuni ba wannan zancen ake ba.
To Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Sai dai a daidai lokacin da 'yan uwan DPO Muhammad Sani ke ta godiya da sanya albarka ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna da mukarrabansa, shi ma dai kwamishinan 'yan sandan Kano Abubakar Lawan ya yi godiya ga al'ummar jihar Kano da kuma 'yan sandan Kano bisa kwantan ɓauna da suka yi wani gagarumin gudajen bursuna da ya tsere daga gidan kurkukun Kuje tun a lokacin da aka kai hari. Wannan bursuna dai mai suna Abubakar Muhammad Sadiq ya samu mafaka ne a can garin Rangaza, ƙaramar hukumar Ungogo. A yanzu haka dai tunin rundunar 'yan sandan Kano ta miƙa shi ga hukumar kula da gidajen gyaran hali ta jihar Kano. Har ma kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ƙarin haske kan wannan gagarumar nasara ga 'yan sandan Kano da al'ummar jihar Kano suka samu na wajen kame wancan mutum.
Bayan samun bayanai na sirri da kuma bibiya da muka dinga yi, mun samu nasarar kama Abubakar Muhammad Sadiq ɗan kimanin shekaru 25 ɗan asalin unguwar Badarawa da ke jihar Kaduna. An kama shi bayan samun rahoton cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka gudu wato daga gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja.
To.
To Allah Ubangiji ya kyauta, yanzu kuma sai wani labari mai cike da tausayi da kuma tashin hankali na wata mata mai suna Hajiya Aisha Tijjani Muhammadu a can unguwar Ja'in da ke ƙaramar hukumar Gwale. Inda wannan mata ta shigo tana ta gurshe ƙyan kuka tare da kira ga kwamishinan 'yan sanda da gwamnan Kano da sarkin Kano da kwamishinan shari'a na jihar Kano kan su taimaka mata sakamakon ƙoƙarin binne maganar zargin fyaɗe da ake wa 'yarta, sannan kuma ba su da ƙarfi. Wannan mata mai suna Aisha, mazauniyar Ja'in bayan masallacin Juma'a, ta ce akwai wani bawan Allah da yake da wani kanti a wannan waje wanda kuma shi ake zargi da yi wa 'yarta fyaɗe mai ƙananan shekaru lokacin da ta tafi Islamiyya. Bayan kuma zuwanta Islamiyya ne aka gano cewar an ɓata yarinyar, lamarin da ya sanya aka sanar da mahaifiyarta. Ita kuma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta ɗauke ta sai zuwa hukumar Hizba domin dai bincikawa. Ƙarshe dai kuma bincike ya gano cewar an lalata mata 'yar tata. To amma dai kafin 'yan sanda su fara bincike, bayan sun gayyato wanda ake zargi, sai kuma ya zo musu da wata odar kotu da ke nuna cewar a tsaya cak ba tare da an bincike shi ba. Lamarin da ya sanya 'yan Hizba suka cire hannunsu kan wancan bincike. Lamarin da ya sanya wannan uwa take ta jigila da 'yar tata, da haka take neman taimakon da kuma ɗauki a wajen mahukunta.
Jiya mun je, sai nake ce musu ba za su kamo shi ba, sai suka ce eh, kotu ta ba da oda cewa shi ba za a kama shi ba, wai yana da garkuwa, su ba za su taɓa wannan kes ba saboda ya shigar da lauyoyi a cikin magana.
To shin menene dalilin da ya sanya kotu ta ba wancan mutum waccan oda wacce ta za ta dakatar da yi masa bincike a Hizba ba tare da gabatar da wani ƙwaƙƙwaran bincike ba? Tambayar kenan da muka miƙa ta wajen Baba Jibo Ibrahim don jin dalilan da ya sanya aka ba shi waccan oda, kuma yanzu yana nan yana ta cin gallarsa yana yawo a gari tare da kurari.
Ex parte application watakila suka je gaban kotun da shi. To idan kotu ta ba da irin wannan umarnin na a dakata, babu shakka umarni ne da kotu take bayarwa wanda wani ɓangare ne zai ruga ya je ya shigar da wannan korafi na gaggawa. Jikin ita odar za a sa ranar da za a zo kotu gabaki ɗaya a yi wannan zube ban ƙwaryar tawa. Kotu ta gano cewar shi da ya shigar da wannan korafi ba shi da ƙarfan dalili, kotun za ta iya janye wannan odar kuma ta ba wa kowace irin hukuma ce damar ta ci gaba da gudanar da bincike a kai.
Baba Jibo Ibrahim kenan, kakakin babbar kotun jiha, da kuma fatan lauyoyi 'yan rabbana ka wadata mu za su shiga domin dai taimaka wannan mata. A yanzu haka dai tuni ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Human Rights Network na ci gaba da bibiyar wannan batu na wannan mata domin dai ƙwato haƙƙin 'yar tata. To Allah Ubangiji ya ka ƙarshen wannan al'amari. To wannan kenan. Daga jihar Kebbi kuma asirin wasu matasa ne ya tonu bayan da suka kama wani ɗan ƙanƙanin yaro suka bankare shi tare da cire masa maƙarfafa. Sai dai tun kafin su kai ga gudu, 'yan sanda sun kama guda biyu. Wakiliyar Mazinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi, CP Ahmad Magaji Kontagora ne ya yi wa manema labarai ƙarin bayani game da nasarar da suka samu na kama mutum biyu daga cikin waɗanda ake zargi. A ranar 24 ga watan Satumbar shekarar da muke ciki ne aka gano Ismaila Idris, mai kimanin shekaru 12 da haihuwa, a ƙauyen garin Baka da ke birnin Yawuri, kwance cikin jini, inda aka garzaya da shi zuwa asibitin da ke birnin Kebbi. A nan ne likitoci suka tabbatar da cewa an yanke masa maƙarfafa ɗungurungun. Daga nan ne 'yan sanda suka fara bincike, inda suka kama mutum biyu. Kuma kwamishinan 'yan sandan ya ce nan gaba kaɗan za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu.
Ya kamata dai al'umma a yi hattara, Allah Ubangiji ya kiyaye. Da kuma rahoton naki ne za mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello, Matawallen Minjibir. Marabanku. Yanzu kuma sai kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta harabar hukumar Hizba da ke unguwar Sharaɗa nan Kano, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, inda 'yan sanda sau gurfanar da wani mutum mai suna Muhammad Ado bisa tuhumarsa da laifin tayar da hargitsi, inda wannan mutum da rana tsaka ya shiga kasuwar kantin Kwari ya kuma tayar da sababi, inda yake taɓatanci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lamarin da ya sanya al'umma masu hankali suka daƙume shi tare da miƙa shi wajen 'yan sanda. So kuma 'yan sanda su gurfanar da shi a gaban kotu. A zaman kotun na yau dai mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa ya yanke wannan mutum hukuncin ɗaurin shekaru guda cif cif babu zaɓin tara, sakamakon samunsa da wancan mugun alkaba'i. Ko da yake dai ya amsa da bakinsa, to dama dai duk mutumin da ya taɓa sahabbai to tun a duniya Allah yake fara gamawa da shi.
Ita ma dai kotun kwana huɗu ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ta yanke wani matashi hukuncin ɗaurin wata 6 ko kuma taron naira 20,000 da kuma bulala 20 bisa samunsa da laifin bin masallatai yana satan baburan masallata. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu daga kotu.
An gurfanar da Buhari Auwalu da Yusuf Yahaya da kuma Sagiru Rabiu wanda ake zargin ya tsere bisa kunshin tuhumar haɗa kai da sata wanda ya saba da sashen 120 da 133 na kundin shari'a wato SPCL. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin shine karanto musu kunshin tuhumar, amma Buhari Auwalu ya amsa laifinsa. Shi ko Yusuf Yahaya ya musanta, ko Buhari Awalin ya shaida kotu cewar shi kaɗai ne ya je wannan satar. Bayan gamsuwa da kotun ta yi, ta sallami wanda ya musanta, inda kuma ta yi Buhari ɗaurin wata 6 ko taron naira 20,000, an kuma tsalala masa bulala 20, kuma kotu ta yi umarnin a mayarwa mai babur babur ɗinsa. Ana da zargin sa da zuwa wani masallaci a unguwar Yakasai ya sace babur ɗin wani mutum mai suna Muhammad na Baba, hakan yasa aka yi masa wannan hukuncin.
Kotu.
A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Goron Dutse ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Jafar Abdulkadir, 'yan sanda ne suka gurfanar da Rukayya Muhammad wato uwar marayu bisa ƙunshi tuhumar kutsa kai cikin wani gida da samar da munan rauni, kuma bayan karanto mata ta musanta. Ana dai zarginta da zuwa gidan wata mata wadda ake zargin akwai bashi tsakaninsu na naira 2,500, kuma ake zargin ta daɓa wa matar wuƙa wato Hajiya Bibi da ke unguwar Ayagi har ta jikkata ta, hakan yasa aka gurfanar da ita. Mai gabatar da ƙara ya a sake mayar da maganar zuwa gaban jami'an tsaro don faɗaɗa bincike. Kotun kuma ta amince ta kuma ɗage zaman zuwa ranar 2 ga watan 11 na wannan shekarar domin sake gabatar da ita.
To an gaida Baka Noma, Allah ya sa mu dace. Ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 7 ga watan Oktoba a matsayin ranar murmushi ta duniya. Shin ko me yake sanya ku murmushi? Wakilin Abraman Ado Baba ya haɗa mana rahoto kan mahimmancin wannan rana da ma mahimmancin murmushi. Ga ma ƙunshin rahotonsa.
Masana a fannin kiwon lafiya da zamantakewar ɗan adam sun bayyana murmushi a matsayin babban sinadarin da ke inganta garkuwar jikin ɗan adam. Haka kuma wata hanya ce ta isar da saƙo tsakanin masoya. Haka ne ya sanya ake ware wannan rana domin yin murmushi da kuma tallafawa sauran al'umma su ma su samu damar murmusawa. Masana dai na cewa idan ka ga mutum baya murmushi to ka bashi naka. Dr. Auwal Salihu ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya ce murmushi sinadari ne da ke kashe ƙwayoyin cututtuka a jikin ɗan adam, kuma babban sinadari ne da ke ƙara ƙarfin jiki.
Yana inganta ƙarfin garkuwar jiki wato immune system kenan. Sannan in mutum yana fama da wani ciwo na jiki ko ciwuwuka, yakan ɗan kawo sauƙi akan wannan ciwo da mutum yake fama da shi. Sannan tana sa mutum ya gamsu a zuciyarsa ma ya zama cikin wadatar zuci. Sannan kuma takan sa yawan walwala ga mutane. Saboda haka murmushi yana da muhimmanci kuma yana da kyau mutane su kula da shi sosai. Yana amfani ga mutum sannan kuma yana amfanar da wani.
Farfesa Sani Lawan Manumfashi masanin zamantakewar ɗan adam ne a Jami'ar Bayero, cewa ya yi murmushi wata babbar hanya ce ta isar da saƙonni a tsakanin masoya.
Murmushi yana da muhimmanci ƙwarai a wajen mu'amala tsakanin iyaye da 'ya'ya, tsakanin saurayi da budurwa, tsakanin mata da miji, tsakanin aboki da aboki. Domin alama ce da take aika saƙo na farin ciki, na annashuwa, na ƙauna, na soyayya, na amincewa.
Ko menene ke sanya wasu mutanen yin murmushi?
Abubuwan da suke sanya ni murmushi suna da yawa, amma in dai murmushi ne mai suna murmushi, gaskiya ganin fuskar budurwata yana sa ni murmushi.
Abin da yake sani murmushi idan na tuna shi shine ni'imar musulunci da Allah ya ba mu da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya turo mana shi kaɗai. Wannan shi yake sani murmushi idan na tuna.
Murmushi ado na samari, gaskiya mabuɗin alkhairi zahiri.
Masana dai na cewa ku yi murmushi idan kun ga masoyanku domin hakan zai sa su ji daɗi. Haka ma ku yi murmushi idan kun ga maƙiyanku domin hakan zai sa su ji tsoronku. Murmushi adon fuska.
To an gaida Abraman. A nan kuma a ci gaba da tunasar da 'yan uwa musulmi da ake yi na aikin da za su samu lada da bisan adadinsa ba. Shin ko muna azumtar azumin nafila musamman ma na Litinin da Alhamis? To idan ba ma yi, ya kamata mu farka daga dogon baccin da muke yi domin cin ribar da ke cikin azumin nafila musamman ma na tsakiyar wata-wata, wato dai ranakun 13, 14 da kuma 15 na kowane watan musulunci. Da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi ba san alfanun da ke cikin wannan azumi ba na tsakiyar wata-wata ba.
Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi na ƙudisi ya bayyana cewar Allah mai girma da ɗaukaka na cewa azumi nawa ne kuma ni nake ba da ladansa. Kuma annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɗaitar da mu kan yin azumin tsakiyar wata-wata, wato dai ranakun 13, 14 da kuma 15 na kowane watan musulunci, domin samun gwaggwaɓar ladan da ke cikinsa. Wannan watan azumin zai kama ne ranar Lahadi mai zuwa 13, sai kuma Litinin 14 da kuma Talata 15 na watan Rabiul Awwal hijira ta 1444. Don haka sai mu dage da ɗabbaka wannan sunna. Allah Ubangiji ya sanya mu dace, amin. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan tunasarwa a kowane wata. Wannan dai saƙo ne daga wani bawan Allah. A nan ma ita ma ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kano na gayyatar al'umma musulmi zuwa wajen gagarumin wa'azi da wannan ƙungiya ta shirya a ƙarƙashin jagorancin Shak Professor Abdullahi Sala Pakistan. Za a gabatar da wannan gagarumin wa'azi ne a ranar Asabar 12 ga watan uku na shekarar 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan goma na shekarar 2022, bayan sallar magariba zuwa isha. Za a gabatar da wannan gagarumin taro a garin Dawakin Tofa, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano. Malamai masu wa'azi sun haɗa da Shak Dr. Abdulmutallib Ahmad, sai kuma Shak Muhammad Tahir Abu Fatima, sai kuma Shak Hamza bin Ishaq, sai kuma Alaramma Tasu'u Garba Hadeja, da kuma Alaramma Sadiq Suleiman, sai kuma Alaramma Nasir Muhammad Bello, da kuma Alaramma Abubakar Ayuba, sai Alaramma Aminu Adam, da kuma Alaramma Mustapha Bello. Wannan dai sanarwa ce daga sakataren gudanarwa na jihar Kano, Malam Aminu Lawan. Allah ya bada ikon zuwa, amin. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Hafsat Musa. Hafsat Musa dai tana fama da lalura har ta kai mahukunta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuta mata naira 58,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata gwajin ƙwaƙwalwa. Har ila filin Inda Ranka yana ci gaba da nema ɗan jaririn yaron nan mai suna Bilal neman taimako. Shi ma dai an rubuta masa hoton kai da za a yi wannan yaro Bilal da suke kwance a asibitin Nasarawa. Bilal dai an haife shi da irin ƙaton kan nan. Kuma likitoci a asibitin Nasarawa sun ce ruwa ne a kai, sai kuma an zuƙe masa. Mahaifiyarsa tana nan tana ta yawo da shi. Da haka ake roƙon ku ya bayan Allah ku taimaka wa da Bilal da naira 40,000. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Aminu Umar Shuwajo shine wanda ya shirya shirin. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairin sa, amin summa amin.